كالجبين الهاشمي محمد وما كم هياه من الحسن والرفق ينسيك عن جيدا لم يا ساجيا لها الطرف كالبرغوز والصقر كالبرقي.
ولي كل وقت زفرة بعد زفرة فبرهان
هذا الشدر شمس في الأبق طويل البكا بعد الدنا مضرم اللحشا فينسيك ما بحالة الساق.
والماء.
بكيت فأفنيت الدموع فمن سوى حالة للقلب من حرقة الشوق. شو إبراهيم كنا أرى مسيدة.
آمين. فما كتب الهاشمي محمد.
Shehu yana mai yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce fa ma kajabinul Hashimi Muhammadun, yake cewa babu kamar wato tsagin fuskan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake alhashimi, hashimiyin dangi, shine shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yawa wa ma kama hayyahu, haka nan babu kamar wato maganan nan ta annabi, shine fuskan nan tasa, minal husn wajen kyau, warrafi da kuma taushi da kuma raushi. Ba za ka sami irin maganan nan ta annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ko irin tsagogin ɓangarorin fuskan nan tasa guda biyu, ɓangaren nan dama da kuma ɗaya ɓangaren, alaihi salatu wassalam, wajen kyau da raushi. Shine kaga irin nan ne Shehu Muhammadu Busiri ke cewa muturafal adami, mai mani'imciyar fata, sallallahu alaihi wasallama. Kuma kaga shine zai kawo ma hadisin nan na Abu Juhaifa wanda yake cikin Sahihul Bukhari. Kaga yake cewa a ƙarshen hadisin yake cewa fa ahastu biyadihi fa wada'atuha ala wajhi fa iza hiya abradu min as-salji wa atyabu ra'ihatan min al-miski. Yace na riƙe hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na sanya shi a fuskata, ya ce sai na ji yafi kankara wani irin da daɗin sanyi hannun nan. Yace sai kuma na ji hannun wato yafi almiski kanshi. To haka jikin annabi yake, jiki ne wanda yake mani'imci, ga kyau ga kuma raushi wa taushi shi hannun. Yawa irin kaga hadisin Abu Dawud, kaga a da aka yi hajjatul wada'i da manzala sallallahu alaihi ya zo gaishe da Sa'ad bin Abi Waqas, a wannan hadisin dogo duk kun san shi. Kaga yake cewa manzo Allah sai ya shafi wajen kirjina. A lokacin da Sa'ad yake ba da labari bayan shekaru wajen 20 ko 10 sun gabata, sai yake cewa wala azalu ajudu, ice ban gushe ba ina jin wato taushin wannan hannun har a yanzu. Shekara wajen 20 aka taba shi, amma har yanzu yana jin sanyi da daɗin wannan hannun na annabi sallallahu alaihi wasallama. Ina minar husn war rafiqi kenan. Yawwa, shi Ibrahim kenan ya iya ban annabi, sai ɗauko wasu ma'anoni da hadisai sai tattara su a cikin baiti ƙwaya ɗaya. Yawwa, Yunus Sika ya ce wanda sai ya mantar da kai an jaida'a ga wadda take mace wadda take mai dogon wuya, lamya'a mai kyallaba, sajiyan wadda take mai ado, lahabbarfu wadda take da idaniya, kalbar guzi kamar bauna, wasagari ko kuma kamar walƙiya, wushirya kalbarki wadda take kamar walƙiya. Ma'ana dai idan ka kalli jamalar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to sai ka manta da komai, sai ka manta da kyan komai. Yawa in kaga kana kallon kyan wani abu to baka ga annabi ba. In dai kaga kana ganin kyan wani abu, kana sha'ar wani abu, to baka ga annabi ba. Amma in kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka manta da kyan komai, komai sai ka rabu da shi in kaga annabi. Shi yasa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai suka ruɗe, suka shiga cikin hali saboda ganin annabi, sai ya zama ba sa jin raɗaɗin mutuwa ma, ba sa jin raɗaɗin cewa an sare su saboda kallon jamalar annabi, saboda kallon kyawun annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
فلي كل وقت زفرة بعد زفرة.
Ya ce ruri ya tabbata gare ni kulla wakatin a kowane lokaci bayan wani rurin.
فبرهان هذا السري.
Ya ce wato dalili na wannan ƙirji cewa ya tattare irin wannan soyayya, kashamsu ya ce kamar rama ce fil ufi a cikin sasanni.
Kaga shi kuma can Busiri ke cewa fa kaifa tunkiru hubban ba'da ma shahidat bihi alayka udula dam'i wasaqani. Yawa, ta ya za ka yi musun soyayya bayan wanda adalai shaidu wanda suke adalai sun kafa ma shaida a kanta? Su waye adalai? Shine addam'u, ga hawaye ga ciwo. Kaga ba za ka inkarin wannan soyayya ba. Kamar iktibasi nan da magana ita Busiri, shi kuma sai ya ce burhana hadha sadari ka shamsu fil ubqi. Yawa, abu ne wanda yake wadihan a bayyane. Yawa, irin tsananin halin da nake ciki na soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
نعم. طويل البكاء.
Ya ce ga tsayin kuka.
باد الغناء.
Ya ce mai bayyanar da rama.
مضرم الحشا.
Ya ce mai ƙone kayan ciki.
فينسيك ما بي حالة السحق
Ya ce ma bi abin da yake tare da ni fayun ka sai ya mantar da kai hali na asahaƙu wal mahaƙu. Yawa, wato irin halin da yake ciki na cikin soyayyar manzon Allah sai ya mantar da shi ma wani abu fana'i ko wani baƙa'i ko wani sahaƙu ko wani mahaƙu, irin wannan maratubin. Abin da yake ciki na soyayyar manzon Allah sai ya mantar da shi ma ishku ɗin. Saboda to ai shi ma gairu ne ishku ɗin, shi ma sahaƙu ɗin, wannan martaba ta sahaƙu da maƙu shi ma ai gairu ne, ai ba haƙiƙa ba ne ko, ai ba Allah ba ne ko, ba annabi ba ne ko. To duk wannan sai in halin da nake ciki da annabi duk sai in mantar da ni komai, ya mantar da ni komai. Soyayya ma sai ta mantar da ni san, a ita ma san ai gairu ce ko Allah ce. To tsananin damuwa ta da annabi sai ba ya faɗa ba, kadista asalal mahabubu kulli wa jumlati wa ausalani wal ghairiyatu tawallati. Al mahabubu abin da nake so shine annabi, kadista asala kulli ya tumfuke kulliya ta ga baki ɗaya ya ɗauke ni ga baki ɗaya, na ji na rasa kaina saboda ɗannin soyayyar annabi. Kaina kamar shuka ce ka tumfuke ta ka watsar da ita. To tsannin soyata da manzo Allah shikenan sai tumfuke kaina ga baki ɗaya, sai na manta ma da kaina. Shehu kenan.
نعم. بكيت فأفنيت الدموع.
Shehu ya ce bakaitu, na yi kuka, na yi kuka, fa'afnaitu dumu'a, ya ce kai na ƙarar da kukan ma. Yanzu duk gani na da za ka dinga yi ina ma'amala da ma ina dariya, kukan ne ya ƙare. Yawwa, abin ya koma kuma cikin zuciya.
فما البكاء
Ya suwa halatin lilkalbi, yanzu shi kukan bai zamo ba face wani hali ne na zuciya, min harkatu shauƙi, saboda ƙonuwa ta shauƙu. Yawa, ma'ana shi kukan yanzu ya zama wani hali ne, ba irin kukan da za a zo ana ta rera ba kana ta zubar da hawaye, an wuce wannan. Ai wannan kukan zai iya zuwa matariya. Yanzu kamar kukan da wasu ke yi akan mambari da yawa za ga wani yana yi ne dan Allah ne kuma yana yi ne dan riya. Ƙarshen ta da za a zo a ce kai kaka ƙara kukan nan, sai ya ce to shikenan. Ko wasu hukumomi can su ce musu ka ku ƙara yi. A yanzu an yi ƙa'ida kan wanda maka gani ya mana kuka akan mambari to ba za a kuma yi ba. Ba irin wannan kukan ba. Shi kukan da su arifai masoya annabi suke abbara shi da shi a nan wajen wani hali ne a cikin zuciya shi kukan. Ko ka gansu cikin nishaɗi cikin iyalansu suna walwala da iyalansu, ana cin abinci, an tafi mitin, an tafi ina ne, to cikin wannan kukan suke. Tsananin suna cikin wajadu, cikin wajadu, wato tsananin wajadu, tsananin begen annabi, cikin kwalafici kwalafici na buƙatar annabi. Yadda ka san yadda mai kishi in yana cikin halin kishin nan yana buƙatar ruwa, ya azumin da aka yi bana in rana ta rana yadda za ka ji in aka sha ruwan nan ka zo kana shan ruwa ya kake ji, to haka za ka ji. To su ya fi wannan yadda suke tsananin damuwa da annabi. Yawwa, to Allah ka ba mu damuwa da annabi, damuwar da ta kai mu ma mu manta da komai, mu manta da kowa sai annabi sallallahu alaihi wasallama.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, kala bismillah ya adda. Fatiha da salatul fati. اللهم إنك Allah ya addu'a, Allah ya ba mu ruwa.
Qul huwallahu kafa uku.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ahad.
Inna anzalnahu kafa biyu.
Amin. Na anzalna fi qadar fajar.